Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin tarayya ta kaddamar da sabon tsarin haraji a Najeriya wanda zai tilastawa kowane ɗan ƙasar nan karɓar shaidar bayanan biyan haraji. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ki shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta kaddamar da sabon tsarin lambar tantance masu biyan haraji, Tax ID, na duk mutumin da doka ta tanada su biya haraji a ƙasar. Wannan lamarin na zuwa ne jim kaɗan bayan 'yan Najeriya sun yi kuka da sabbin dokokin haraji da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bijiro da su. Amma hukumar tara kuɗaɗen shiga ta Najeriya, wato NRS, tare da haɗin gwiwar JRP ne suka sanar da sabon tsarin harajin a wata sanarwa da aka wallafa a shafin X a ranar Litinin. A cewar hukumar, an samar da sabon tsarin ne domin a tafi da zamani da inganta harkokin gudanar da haraji tare da ƙarfafa bin doka biyan haraji a faɗin ƙasar nan. NRS ta bayyana cewa sashi na 6 da 7 da na 8 na dokar kula da haraji ta Najeriya ta shekarar 2025 ne suka baiwa tsarin kariya ta doka, inda aka wajabtawa duk wani mai biyan harajin samun shaidar haraji da ake kira Tax ID. Hukumar ta ce sabon tsarin zai zama wata kafa guda ɗaya da za ta haɗa dukkanin bayanai masu biyan haraji domin sauƙaƙa hulɗa tsakanin masu biyan haraji da hukumomin gwamnati a matakin tarayya da jihohi. A cikin sanarwar, hukumar ta ce shaidar biyan haraji zai zama wata lamba guda ɗaya da za ta haɗa duk masu biyan haraji tare da ba su damar gudanar da hulɗa cikin sauƙi da hukumomin haraji na tarayya da na jihohi. Ya kara da cewa sabon tsarin zai taimaka wajen tattara bayanai masu biyan haraji waje guda da kawar da maimaita bayanai da kuma inganta kula da bayanan haraji. Hukumar NRS ta ce sabon tsarin zai sauƙaƙa yin rijista, cike takardun haraji da kuma biyan haraji ga 'yan Najeriya da kamfanoni. A cewar hukumar, sabon tsarin zai sauƙaƙa hanyoyin bin dokokin haraji daga ciki har da rijista cikin bayanan haraji da kuma biyan haraji. Hakan kuma hukumar ta ce tsarin zai kara bayyana bayanai masu biyan haraji domin rage almundahana da kuma inganta gaskiya da riƙon amana wajen tattara kuɗin shiga. A wani ɓangare kuma, sauye-sauyen NRS ta sanar da cewa sabon tsarin zai maye gurbin tsohon manhajar tantance lamba, wato TIN, da ma'aikatu, hukumomi da bankuna da sauran cibiyoyi da ke amfani da ita a yanzu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.